Litinin Monday tushen aiki wanda aka ce ko nasara na tsoronta. Barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan fili namu mai tarin albarka, wato shirin na Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye a tagwayen tashoshinmu masu tarin albarka, Muhasar Rediyo da Talabijin da Hausa Muke Magana. To yau ma majalisi ya zauna, kuma kamar yadda muka yi alkawari a ranar Juma'a da ta gabata cewa in Allah ya ara mana rai da numfashi muka ga wannan rana ta Litinin, insha Allah za mu gayyato wato malamai daga ɓangaren wato ulama'u da kuma wato ɓangaren Hizba domin mu tattauna, mu sake wato yin tankaɗe da rairaya da kuma ƙara jaddada abin da ya kamata yi dangane da wato gurɓacewa da lalacewar tarbiyyar mu, inda a makon da ya gabata muka tattauna da Malam wato Muhammad Awal Suleiman, wakilin talakawa a wannan fili namu, da kuma ita mai kula da al'amuran kai komo na wannan gida, Hajiya Aisha Sule, wato general manager, inda muka ɗan yi shafar kai saboda lokacin da ya kamata a ce mun gayyato malamai mun tattauna a wancan karni a kadami sai zama da cewa lokacin ya ƙure mana. Muka ce to insha Allahu ran Litinin ɗin nan in Allah ya ara mana rai da numfashi za mu gayyato malamai, za kuma mu ɗora. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan rana a cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon gayyato malaman da ya kamata su zo su wato nusantar, wa'azantar da kuma faɗarkarwa da kuma wato jan hankali dangane da irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa a cikin al'ummarmu, saboda mu ƙara wato kusantar manzo Rasul sallallahu alaihi wasallam, mu ji daɗin gudanar da addininmu da ibadarmu yadda ya kamata, ko Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ya dace da rahamarsa ta ɓangarori da dama. To alhamdulillah, malaman da muka samu gayyatowa, mun samu Barista Habib Dan Almajiri, in saka lafagen Allah ya yarda da aikin malam. Yau mun gayyato shi wanda zai zo a matsayinsa na malami uba da kuma mai wa'azantarwa da kira ga ayyukan da suka dace na addini da kuma ma al'ada baki ɗaya. Malama ne, maka barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Sai kuma Malama Umma Kulsum Kasim, wadda take ita ce tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a to a ɓangaren mata, wanda nan ma mun dan taɓa hukumar Hizba, mun ce ita ma ai ba a barta a baban harka ce ta wato kula da tarbiyya da dukkanin abin da ya shafi gyara na addini da kuma sa ido akan al'amura, kuma hatta riƙe ɓangaren da ya jibanci mata, wanda duk abubuwan nan da za mu tattauna kusan a iya cewa an fi ɗora laifin kacokan akan mata. Malama, mu ne miki barka da zuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kun ji yar shimfiɗar da muka yi dangane da abin da za mu tattauna a kai. To bari mu fara da wato Malam Habib Barista. Za mu so mu ga wai shin malam a ina gizo yake yin saƙar, domin a tattaunawar da muka yi, gaskiyar magana da kuma waɗanda suka bubbugo waya, wato sun nuna mana cewar kusan a ce tun ran gini tun ran zane, wato tuni aka bari malamai duk da suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewar an nusantar, an ilimantar, an faɗakar, kuma an nuna a zahiri, wato practical ba ma theory ba, yadda ya kamata mu riƙa gudanar da abubuwanmu na ibadunmu. To sai gashi mun samu wata al'ada ko waɗansu baƙin abubuwa, malam, sun shigo sun gurɓata mana wannan tarbiyya tamu, wanda har al'umma suke ganin cewar gurɓacewar tarbiyyar nan da aka samu watakila da akwai wato rashin kulawa sosai da ba da mahimmanci daga ɓangaren malamai ulama magada annabawa. Malam, ya za a fassara wannan magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan abu da ake gani, malamai suna iya ikonsu, kuma za mu iya cewa iyaye ma suna iya ikonsu. Akwai wani abu guda ɗaya da yake shine da yawa mutane ba su fahimta ba. Allah ya kawo mu wani zamani, shi kuma zamanin da yana ɗauke da irin tsarinsa, ba irin tsarin magabatanmu ba. Yawanmu ba iri ɗaya ba ne da na da.
Nauyin da ke kan kowa ba iri ɗaya ba ne da na da. Cakuɗanmu da ƙabilun da ba namu ba, da yaren da ba namu ba, da addinin da ba namu ba, ba iri ɗaya ba ne da na da. Tsarin gudanar da jagorancinmu da mulkinmu ba iri ɗaya ba ne da na da. Saboda haka dole al'ummar ba za ta zama iri ɗaya da ta da ba. Duk irin ƙoƙarin ku da za a yi, tunda su sun yi amfani ne da wancan tsarin, da wancan yanayin, da wancan karantarwar, da wancan tarbiyyar suka tafi a rayuwarsu da suka tafi a kai. Mu kuma ga halin da muka samu kanmu a ciki. Amma akwai abu guda ɗaya wanda shine babban musiba mu a zamaninmu na yanzu, wanda da ba a san shi ba.
Haka yake.
Shine yaɗa alfasha. Yaɗa alfasha ita ce babban musibar wannan zamanin.
Haka yake.
Laifuffuka ba yau aka fara ba. Duk wani laifi da zaki ji a yanzu, a yau a duniya an yi shi, in zaki bi tarihin wannan laifin sai ki ga ya daɗe a duniya. Amma da mutumin kirki zai yi rayuwarsa har ya gama bai san mutumin banza ba, kuma mutumin banza zai yi rayuwarsa har ya gama bai san mutumin kirki ba. Amma yanzu an cakuɗe da juna. Abu zai zo ya same ka har gida, da maƙoci, da yara, da manya, saboda ɗabi'ar ba iri ɗaya ba ce. Yanzu da za ka iya cewa 'yarka budurwa ba za ta san kowa ba, ba za ta yi mu'amala da kowa ba sai da wanda ka yadda. Yanzu baka da wannan ikon, baka da wannan ikon. Yanzu 'yarka za ta yi mu'amala da mutanen da baka ma san su ba, baka san tarbiyyarsu ba. A makaranta za ta haɗu da wanda ba unguwarsu ɗaya ba, ba tarbiyyarsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, ka in an yi wasa ma ba addininsu ɗaya ba, kuma ya zama abokinta ko ya zama ƙawarta. Kuma lokacin da suke ɗauka tare da shi ya fi lokacin da suke ɗauka kai da baban. Wataƙila kai iyakaka dare kafin a kwanta bacci, da safe kafin ka fita. Ita ko tun safe har yamma suna tare da wannan. Ko ba namiji ba ne, mace 'yar uwarta ba irin wacce ba za ta haɗu da ita ba. Wata daga gidan tarbiyya ta fito, wata kuma babata ma zaman kanta take, kuma daga nan ta taho. Wata ba ma musulma ba ce, kuma duk an taru ana son su yi mu'amala iri ɗaya. Babu yanda za a yi ka haɗu da mutum ɗabi'a ku ba ta saci juna ba, sai ɗabi'a ta saci juna. To babban abu yanzu, idan aka yi abu mummuna yau a Kano, to ba Kano ba, Ingila ma sai an ji, kowa sai ya ji. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala cayi la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Ka zo mutum ya zo ya ce an yi kaza ma, shari'a hanawa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya ce masa na ga wane da wance suna zina. Manzo Allah ya ce kash, ina ma ka sa mayafinka ka lulluɓe su, ya zama na kai ne na ƙarshen wanda ya gansu. Ina ma mu baka zo ka gaya mana ba. To kaga a nan ana nuna cewa bayyana saɓan, yaɗa saɓan, Allah baya san shi.
Gaskiya.
Domin daga sannan wani zai ji ana yi. To da sai ai abu a gida, a murƙushe shi a gidan, wani maƙoci ma bai san an yi ba saboda tonin asiri. Amma yanzu ba abin burgewa irin tonin asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce musulmi, Allah zai suturce shi a duniya da lahira. Ina son nuna jama'a a nan cewa laifuffukan nan yawan mu zai sa su yawaita a zamaninmu, amma ba dan a wannan zamanin aka fara yin su ba. Babban bambancin mu da da shine tona asirin mutane.
Haka yake. To malam, bari ban datse numfashinka ba, saboda da akwai wata magana da ka yi da ta ɗan wato ja hankali, muke kamatar wato a ɗan yi mana ƙarin fashin baki, inda malam yake magana akan cewar da uba Ko iyaye suna da iko akan 'ya'yayensu.
Yanzu kuma babu.
Na wajen yanzu kuma babu. To malam, me yasa yanzu da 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 yanzu ya zama da cewar babu wannan wato kusanci tsakanin iyaye da baba?
Ai shi ne ce, ai a da A da yakka za ka iya cewa karki je ko ina, ba wanda zai zance da yakka. Mutum yaro yana son ya zance da yakka, amma yana ta kewaye kewaye ta ina zai bi. Ita da kanta ta san ba zai yiwu ba ma ya zo, domin ba fuskar ya zo, kuma ba zai yiwu ta fita daga gidansu ba tare da izini mai ƙarfi ba. Amma yau Allah ya kawo mu zamanin da tana ɗakinta, yaron yana ciki yana zance da ita ta waya, tana kallon shi yana kallon ta. Zancen karka kai ya zo ma wajenta bai taso ba. Da yawa iyaye sukan ce sun hana 'ya'yansu wayoyi. In dai za ka hana 'yarka waya, sai dai ka hana uwarta waya, domin wayar uwarta ma wayar ta ce, wayar wanta wayar ta ce, wayar ƙawarta ma wayar ta ce. Saboda haka zancen nakan gaya wasu cewa wai idan an yi aure shikenan sai amarya sai ta ba mijinta wai layinta sai ya karya, shikenan sai ya ba ta sabon layi. Sai na ce da ya ban mata layinta ya ɗau zuciyarta ya karya da ya fi. Zuciya ya kamata ya kama ya karya ya ban mata layinta.
Ba sim ba, ba layin waya ba.
Amma in ta ɗauki karya layi, layi yanzu an sanin yadda ake dawo da shi. Inda zuciya bata kare ba, to karya layi bai zai amfani ba. To saboda haka sai ya zama na yanzu ya hana yarinya riƙe waya bai fa'idantar da komai, inda uwarta tana da shi, inda wanta yana da shi, inda yarta tana da ita, inda ƙawarta tana da ita. Saboda haka a da babu za ka iya toshe kunnen yarka, ba za ta ji kowane irin magana ba sai wacce ka yadda.
Haka yake.
To amma yanzu mutum yana bacci a ɗakinsa, yarsa ta kai ƙarfe 1 dare tana hira da saurayi, kuma karki ce hira, a'a, yana kallon ta tana kallon shi.
Video call.
To yanzu wani ƙarfi ne iyaye suke da shi? Sai dai kaka haife ta, amma in dai ka haife ta za ka bari ta je makaranta, watakila tun daga firamare ka bari ta yi sakandare, ka bari ta yi kaza. Ai zance ya ƙwace ma, ai zance ya ƙwace ma. Zancen irin da ka ci sai yanda kake so, sai wanda take so kake so za ta yi magana da shi, sai ka yadda ma sai ya turo. Yanzu sanda suka fahimci juna ma, suka yadda da juna, kama kama sani.
An nemi izini.
To wannan shine a da ba mu san wannan harka ta waya ba. Saboda haka a lokacin iyaye suna da malaka da ƙarfi akan mallakar 'ya'yansu, musamman mata. Ba za ki ko ina ba, da an yi sallar magariba an kulle yarinya. Wata ba ma sallar magariba ba, ko ina ma ba za ta ba. Akwai haddin da yarinya take kaiwa ko ce ba ne ba a aikanta, domin dai a kula da tsare ta, a killace ta.
Haka yake.
Kuma sannan babbar wata hikima a daɗin da yarinya wata kafin ta fara jinin haira an aurar da ita, kafin kirjinta ya canja daga yadda yake da an aurar da ita. Saboda haka ragamar da uban ya riƙe ya riƙe kafin a fi ƙarfin shi har ya kai ta ɗaki.
Kin miji.
To Allah ya kawo mu zamanin da wato sai ran da kaga dai an yi aure kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To idan aka kai wannan haddin, kai da kanka za ka ga cewan ya kamata wasu abubuwan ka kau da kanka, tunda yarinyar nan dai ka bari ko lokaci ya bari ko neca ta kadara ta bari, yarinyar nan yau shekara ta 20 da kaza a gabanka.
Har 30, 40.
Kai kanka tunanin ta ina masoyi zai fito mata kake, ta ina masoyi zai fito mata kake. Dole a wannan shekarun tana da bukatun da tila ka haƙura ta yi wannan bukatun. Ba za ta zauna ballagaza ba, ba za ta zauna ka kulle ta a gida ba babu wanda ya santa sai kai. Tila ka haƙura ko Allah zuwa wuri kaza zai sa ta ga wanda yake santa ta aure.
Bari mu ƙyale malam anan ya ɗan huta. Malam, za mu dawo, akwai tambayoyi da za su biyo bayan waɗannan wanda za a nemo mafita da kuma yadda za a yi gyara.
Ba damuwa, ba damuwa. Insha Allah.
Bari in koma kan tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba, wato Malama Umma Kulsum Kasim.
Babu
Malam ya yi magana akan waya. Wayan nan wadda muna ganin kusan mu ce ita ce ummul aba'isin yanzu dukkanin waɗansu wato Fitintunu da suke fitowa ta farka ta ɓangare da suka harkar da ta shafi harka ta tarbiyya, musamman ma wajen ɗaukar hoto na tsiraici da 'yan mata da samari, yadda malam yake magana, za a kai har misalin ƙarfe 1 na dare ya tana zance, ta kulle ƙofa, uwa ta kulle ƙofa, ya ta kulle ƙofa, uba ya kulle ƙofar gida, ashe akwai bako a cikin gida, a cikin gidan ma, a cikin ɗaki, a cikin ɗakin ma akan gado tare da yarka. Tana suna magana ta hoto, suna gani, shi yana gaya mata ga abin da za ta yi, ta ga abin ga yadda za ta yi, ta ga yadda za ta yi, banda musayar hotuna da za a yi da na wasu wuraren da bai kamata a ce saurayi ta ga ya ga na mace ba, ko kuma mace ta ga na saurayi, in ba fatiya aka shafa musu ba aka ɗaura aure suka zama halattattu ga junansu ba. Malama, a lokacin da kike aiki a wannan hukuma ta ku ta Hizba, na san an sami da yawa a kisa-kisai na mutuwar aure a sanadiyar ita dai wannan iblis da izo mana hannunmu, domin ana cewa dujal zai bayyana, zai bayyana, to ai gashi nan dujal din da tafin hannunmu muke amfani da shi, wanda ita wannan waya dama ai abin da aka yi ta mafi akasari gaskiya an yi ta ne domin ta amfani al'umma, to amma sai ya zama da cewar muna banzatarwa. A yanayi na aikinku da kuke yi kamar na ɓangaren da'awa da wasu, ba kwa jawo hankalin iyaye in za su auratar da 'ya'yansu, kamar a yi counseling ake cewa, ko kulawa da nusar da illar da waɗannan wayoyi suke tattare da su? Saboda can daga ɗaya ɓangaren kuma ai da tambayar malam na so in nuna ita, an samu wani malami na islamiyya da yake koyar da ɗalibansu, har ɗalibar tasa ta zo ta yi aure, kuma shi malikafa ta ci gaba ya zo yana limanci, amma kuma malamin nan sai ya karya ka'idoji na shari'a ta auratayya wanda bai dace ba, yana yin maganganun batsa da ita a waya, yana tura mata hotuna, wanda har ta gaji ta kai kara, ta sanar da mijinta, miji aka kai kara aka yanke mishi hukunci, wanda mu a namu mai ake cewa layman, wanda kawai mu ba masana harkokin shari'a bane, duk da an ce shari'a sabanin hankali, muke ganin hukuncin da aka yi masa wai an masa sassauci saboda bai wahalar da shari'a ba, an masa hukuncin wata ɗaya ba tara ba komai, wanda malami da ya gudanar da wannan aiki. Malama, me za ki ce dangane da wannan abu? Yaya kike kallon al'amarin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba ƙananan musibu bane a halin yanzu wanda suke tunkaro ko kuma suka riga suka tunkaro al'umman musulmai. Kuma dama kusan zan iya cewa an ƙirƙire su ne don su ruguza tarbiyyar. In ban manta ba, tun farko tuntuni, tun farko babban abin da muka taso da yin aiki akan Hizba tun kafin ma wato gwamnati ta karɓi ragamar Hizba, yana daga cikin abin da yake damun mu irin yanayin yadda mata suke zance a cikin mota, da irin yanayin yadda mata suke zance da samari a soraye lokacin wayar bata bayyana ba kenan, da kuma irin yanayin yadda ɗinki ya fara wato taka rawa a wajen rusa tarbiyya, inda ake yin kaya irin matsatsu ɗin nan. Kusan wayannan abubuwa guda uku a lokutan su ne muka saka a gabanmu, wanda kusan muna zuwa ƙauyuka nan ba inda ba mu shiga ba, da birni ba inda ba mu ja hankalin mutane, musamman iyaye mata, duba da cewa ko da wani lokaci ita mace za ka gani duk sanda abu ya gyaru to fa za a ce a ai wannan 'yan gidan malam wane ce, alhamdulillah, masha Allah. Amma idan kuma abu ya lalace sai ka ji an ce ai uwar ce. To shi sa mu kullum muka ringa jan hankalin mutane, musamman iyaye mata, kan cewa su kula da tarbiyyar yaran nan, su kula da tarbiyyar yaran nan. To abin da yake faruwa yanzu shine abubuwa baƙi da suka shigo mana, da kuma sha'awa-sha'awai da suka yi yawa, da cewar gaba ɗaya duniyar ta koma cewa kowa yana so ya ji daɗi, kuma kowa yana so ya fito ya buɗa, kowa kuma yana so ya fito a san shi. Shi yasa sai ya zama cewa lokacin da waya ta shigo, sai ya zama a wayan nan iyaye suka taka rawa, samari ma suka taka rawa wajen cewar duk yarinyar da kake so, in dai kana son hankalinta ya kwanta, ka sama mata waya. Iyaye kuma wasu daga ciki za ki ga, subhanallah, akasari za ki ga abin da 'ya'yayensu suke so to fa shi suke so, kuma son zuciya bacinta, sun manta da cewar su waɗannan yara fa, musamman 'ya mace, nauyi ne babba.
Duba da cewa irin nauyin tarbiyyar da yake kanka, kan ke uwa, shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu cewar ita ka kyautata wa yara mata tarbiyya kamar wani hijabi kai babba, katanga Allah ya maka tsakaninka da shiga wuta. Ashe kuwa iyaye mata da mazan su sani cewar ita tarbiyyar mace babbar, wato babban aiki ne a gaban mutum. Duba da cewar Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana cewar dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan kiwon ku. Kuma mace mai kiwo ce a cikin gidanta. Yawanci wasu abubuwa lokacin da waya ta shigo, wasu iyaye mazan suna iya ƙoƙari su ga cewar ita wannan babbar waya ba ta shigo cikin gidansu ba. Amma iyaye mata sai su ringa ɓoyewa. Yarinya sai saurayi ya sai mata waya, sai ta ɓoye wa uba, ta munafunce shi. Bayan kuma idan abu ya lallace ba za ta rufe masa ba, shi ne na farko wanda za a zo a tunkara. Don haka wannan yana daga cikin wato manya-manyan zunubai wanda a yanzu da 'yan shekarun baya aka ringa aikatawa, saboda hatta matan aure za ki ga wasu lokuta suna amfani da waya din su ringa turawa ƙawayensu abin da suka yi da mazansu, su ma su turo musu abin da suka yi da mazansu, wanda kuskure ne babba, wanda a ƙa'idar musulunci ba ka mace batta da hurumi ta faɗi abin da yake tsakaninta da mijinta, ko kuma shi miji ya faɗi abin da yake tsakaninsa da matarsa, face la'anar Allah ta tabbata a gare su, saboda sirri ne. To amma wannan ya daɗa ba da dama wannan ɓoyewar da ake wa iyaye, sai abin ya zama ya tasiri, sai ya zama cewar ita wannan wayar kuma an daɗa buɗa ta, an faɗaɗa ta. Yara ƙanana za ki ga cewar ba su iya komai ba, karatun da aka tura su ma su yi ba su gane shi ba, amma waya in kin rufe waya kin ajiye, duk yanda za ki yaro ɗan ƙanƙani, yarinya ya ƙarama, sai ta san yanda za ta yi ta buɗo miki. In kina neman wani abu sai kin ga yarinya ƴar ƙarama ce za ta buɗo. Saboda haka ana turo mata hotuna tana gani, tana burgewa mutane waɗanda suke karuwanci, ban so na faɗa ba don dai a gane, za ki gani su suke fitowa da kwalliya da kuɗi da motoci da gayu kala-kala. Su kuma yaranmu suna sha'awar wannan, sun ɗauka cewar wannan ɗin shine jin daɗi. Ga kuma aya nan ta tabbata cewar ai samun rahamar Ubangiji ya fi maka alkhairi fiye da abin da za ka tara. Saboda haka wannan ba ƙaramar masiba ba ce. Sannan kuma su kansu mazan, ai yanayin shigar da yanayin kwalliyar da yanayin fitar da muke da yanayin motsa jikin da muke yi idan muna taku, ai duk shine yake jawo wannan abubuwan su faru. An sani cewar duk lokacin da shi malami aka ce masa an ba shi ya wannan a matsayin ɗaliba, to kamar ta zama kamar yarka ne, kamar kai ka haife ta. Ya kamata kai mu'amala da ita a matsayin ya, kai mu'amala da ita a matsayin uwa ko kanwa ko ya ko kuma mata aure ga wani. Bai kamata idan aka ɗauko wannan abu aka baka, to amana ce. Ita kuma amana tana daga cikin abin da malamanmu suka gaya mana cewar ranar alkiyama za a tambaye ka. Kuma idan ka tozartar da amana, to ka gani tozarta ta tabbata a gare ka. Idan kuma ka riƙe ta ka alkinta ta, shikenan za ka samu. Saboda haka taka haddi na ɗaliba to ba ƙaramin masiba ba ce. Taka doka ce ta Ubangiji. Ita kuma dokar Ubangiji duk wanda ya taka ta ba kowa ya cuta ba, kansa ya cuta. Yawwa, saboda haka zalunci ne ka cutar da yarinya, ko tana so ko ba ta so, ai kai ka lallame ta. Kuma mustawa ɗin hankalinka ba irin nata ba ne, tunaninka daban, hankalinka daban, shekarunka daban, kuma sanin yau da kullun ɗinka daban, kuma ilimin ma ba iri ɗaya ba ne. To saboda haka bai kamata a ce za a cutar da, za a aikata wannan barna ba, saboda ai kai ka fita. Za a iya cewa kamar yadda Hausa sukan ce, ai malami ya fi kowa kusa da Allah, saboda shi ya san dokokin Ubangiji, ya san dokokin Ubangiji. Saboda haka wannan abu an ɗan jima ana yin sa, sai dai yanzu ya buɗu ne, duba da cewar kawai sha'awa-sha'awe da ƙawace-ƙawace da son duniya da kowa a rayuwarsa. Manyan mutane suna son kuɗi, Yara matasa suna son kuɗi, mata suna son kuɗi, kuma suna son su saka kaya masu kyau. Saboda haka shi yake sa su har su sacin garin wannan nema-neman, sai kuma su gano irin abubuwan da ake yi, su kuma sai su ɗauka wani babban ƙayi ne.
To malama, ke ma ban da tsinin fashin ki dan kar mi zurfi a ciki, da akwai maganar da kika yi da nake ganin ya kamata a yi dan jan hankali, wanda kusan ce ta yi mun tsokaci dangane da abin da ya faru a wata jiha nan makociyarmu, kuma ake ta magana, shine na magana da ke cewa bai kamata wato mataye su riƙa nuni na mu'amalar da take gudana ta auratayya tsakanin miji da mata ga ƙawayensu ko haka ba. To sai gashi kuma yanzu wani mummunan abu da ya fito, wani za a iya kiran shi ma da wannan dan bala'i ne, cewa ya zama na an sama har an fito a kafafen labarai ana ta faɗa da na sada zumunta cewar ana musayar miji da mata, mijin wannan sai ya nemi matar wannan, mijin matar wannan ta kwana da mijin waccan. Yaya kike ganin wannan bakuwar al'ada da ta shigo mana da kuma sakacin na waye, kafin mu je gun babban malami kuma ya mana wato shari'a?
Wannan na ga dama ɗabi'a ce ta kafirci kai tsaye, kuma wayewa ce ita ma ta jawo haka. Saboda bana mantawa akwai wasu lokuta da zaki ga tun farko wato mazaje sai su ebo abokai sai su kawo gidansu, har sai a ringa wa mace wai idan ba ta son irin ta sake da aboki sai a ringa cewa ke kin cika ƙauyanci. To ina ƙauyanci a saɓawa Allah? Sai a ringa cewa wai mace ta cika ƙauyanci, ko kuma to abokaina za su zo, saura ki nuna ƙauyancin naki, ki je ki kwalliya. Bayan ƙarshen ta ta saka kayan da ita matar wanda ya zo ɗin bata da su, kuma watakila tana da sifa da ƙira daga cikin ƙirar da shi wanda zai zo ɗin yake so, wanda watakila matarsa ba ta da ita. Saboda haka wannan kusancin da kuma kallon shikenan sai bayi zuwa wata musiba babba. Bai dace a ce mutum yana kawo matarsa, abokinsa daban nasa ne. Idan ya zo da iyayen mu ai haka suke, duk abokansu suna soro, mu 'ya'yansu za a ce mu kai, mu ma 'ya'yan idan mun girma mun dan data za ga sai dai kannan mu maza ko yayyen mu maza su za su kai musu abinci a gaisa daga soro a fita. Amma yanzu kai tsaye sai ka zo wai abokinka ma ba ko kuma yayi tafiya sai ka ce wai za ka zo ka ga iyalansa. Wani irin gani za ka yi? Waye ce ka gani? Me za ka kawo musu? In ma wani abu za ka kawo yanzu ai akwai transfer, kai transfer mana in ma wani alkhairi kake so. Saboda haka zina ɗin nan fa in aka duba ba ma fa Allah cewa ya karmi ba, ga malam nan cewa ma fa yi falla taqrabu, kar ku kusance ta, kan ma a kusa da ita, saboda duk abin da zai bayu zuwa kusancin da ita ai an hana. Hatta kallo ba a yadda ka kula matar da ba taka ba ido, saboda duk musibar da take faruwa ai nazaratu da kallo take farawa, sai a yi murmushi ko sai a yi magana, sai a saka rana, sai a haɗu, shikenan kuma sai a yi ta fitina. Saboda haka in dai mutane za su zama cewar za su ringa amfani da cewar su sun waye, bayan kuma musulunci dama wayayye ne, mu bi wayewa ta addinin musulunci, mu bi wayewa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai mu tsira. Saboda abin da Allah ya gaya mana kenan, koyin da za mu yi a rayuwarmu shine ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In muka koyi da shi shikenan, mu bi alqur'ani, mu bi abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shikenan mun kuɓuta. Amma yanzu wannan duniyar tamu ta fi gaban a ce wai mutum zai bar gidansa sakaka. A hisba ba na mantawa lokacin ina hisba, za ki gani mutum ne yake zuwa kullum da daddare, tare da shi da uban yarinyar nan suke cin abinci, su hira. Ashe idan suka gama hira suka tashi ya tafi gida, sai kuma ya rufe gida fa, ya fi kulle gidan. To ita kuma yarinyar sai ta saɗaɗo sai ta buɗe gida, sai wannan makoci nasa wanda suke tare su sallan magriba da isha'i, sai shi kuma ya shigo. A nan sai abin da ransa yake so da wannan yarinyar, sannan kuma ya fita kuma ta kulle gidan ta koma. To ce irin al'umma ce muka zama? Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Dole ne mu dage, kuma ga su malamin su dage su ta mana wa'azi har Allah ya shirye mu, kuma mu ta neman gafara.
Saboda gafara Allah ya kamata mu nema, sai Allah ya sauƙaƙa mana ya ganar da mu.
Allah ya datar da mu da sai mana alfarmar wato tsare mana mutuncinmu, imaninmu da addininmu da arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah.
Masu kallo da tauraro, kun ga yadda muke tattaunawa a wannan fili namu Ina Muka Dosa, domin lalubo bakin zaren da kuma ganin yadda za a wato gyara irin kurakuran da suke ta wato faruwa a tsakanin mu al'ummar musulmi, tsakanin mazaje da mata, kuma wanda yake ba ƙananan kaba'irai ba ne wanda za su iya jawo halaka, wanda da lokacin annabawa ne, malam, ban kuskure ba, sai a ce da tuni an shafe ma duniyar tamu gabaki ɗaya. To masu kallo da sauraro, za mu je hutu na rabin lokaci. Insha Allah idan mun dawo za mu koma kan malam mu ji ya ɗan yi sharhi dangane da wato waɗannan abubuwa da malama ita ma ta fito da su. In yayi kuma sai mu tambayi magana tambaya ta ƙarshe kafin mu je ga masu kallo da sauraro, menene matakin da ya kamata a ɗauka na gyaran ita wannan tarbiyya? Darakta, gare ka.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To madalla, masu kallo da sauraro, idan yanzu ake lalubo wannan tasha tamu, ana tare ne da filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tasoshin masu tarin albarka, Muhasar Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Mun ji hutu na rabin lokaci, mun dawo kuma sannun ku da jimirin sauraron mu. Bari in koma ga malam, dama na ce in mun dawo dangane da bayanai da ita malama ta yi akan waɗannan muhimman abubuwa guda uku nan, ko malam zai mana ɗan tambayi ko ta'aliki dangane da abin da ta faɗa, sannan kuma sai mu ji wanne ne matakai na gyara a cikin gurɓacewar tarbiyyar mu.
Babu shakka abubuwa sun gurɓace, sun lalace, wani abun ma har ba zai faɗi ba, muninsa ya kai ba zai faɗi ba. Amma kamar yadda na faɗa cewa yana daga abin da yake ƙara yaɗuwar wannan abin bayyana su, bayyana su, domin daga lokacin da ka fice an yi kaza, to daga sannan wani zai ji ashe ana yi, bari shi ma ya jarraba. Amma aka yi tsit, to ba mutumin da zai san ana kaza, balantana ya jarraba ko ya san yadda ake. To zamaninmu, kamar yadda na faɗa, aya ce ta Alƙur'ani, Allah ya ce ba na son yaɗa barna, kowa ya yi shiru. A da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum Allah ya jarrabe shi da saɓon Allah, sai ya zo ya ga Annabi, ya ce, ya Rasulullahi, na halaka, na yi kaza, na yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa musu dokar cewa kada wanda ya ƙara zuwa ya ce mana ya yi kaza. Duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi, to da Allah ya ga damar tona ma asiri, sai ya tona ma san da kake. Amma tun da bai yi ba, to ka istighfar, kar ka zo nan mu ka gaya mana. Yanzu misali, a tsari na shari'a, kotun musulunci ba 'yan kallo, daga alkali sai ma'aikatan kotu sai wanda ake wa shari'a. Saboda me? 'Yan kallo su zo su dinga jin wasu abubuwan koyarwa ne. Kotun bature ce ta zo da dokar cewa shari'ar da aka yi ta ma ba 'yan kallo ba ta yi ba.
Ba shari'a ba ce.
Tilas sai da 'yan kallo. Kaga wannan tun daga nan an saba a tsarin musulunci. Idan mutum ya yi laifi, a gabatar da shi gaban hukuma, a tume shi akan laifinsa, in laifinsa ya tabbata a hukunta shi, wani ma bai san an yi wannan laifin ba. Yanzu kamar ni a ra'ayina, wannan malamin da ya yi wannan aikin, kowane irin punishment za a yi masa ya cancanta, amma a yi masa wani ma bai ji ba.
Domin cewa ga wani malami, ga wani limami kuma ya yi kaza, to abin fa ya shafi duk malamai, ya shafi duk limamai.
Shi sa ake cewa ai da sakaci na ɓangaren malamai ake ɗora musu laifi.
To ai misalin ya riga ya yi, kuma duk wanda aka ce daga cikin ku yake yi abun, to dukkan ku ya nuna baku da tabbas.
Wake ɗaya shi ke ɓata gari, in ji karin magana Hausawa.
Yawwa, ya nuna baku da tabbas. Kuma wanda ya duba tsarin da muke ciki a yanzu, sai dai Allah ya cece mu kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, a halittar da Allah ya yi wa mace da namiji, daga jikinsa aka ƙirƙire ta, kuma ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. An sanya tausayi, an sanya ƙauna, an sanya soyayya tsakaninsu. Dole in suka haɗu sai wannan abin ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda abin haka ne, ba idu baina anfasil fariqain, tsakanin numfashin namiji da numfashin mace, maza Allah ce ku dinga rabawa. A shari'ar musulunci babu wani mutum da aka ce saboda tsoron Allahnsa, saboda dattijantakarsa, saboda kaza nasa, an mai izini zai iya warewa da mace. Kowaye an haramta masa saboda tsoron abin zai fi ƙarfinsa. To sai muka zo zamani da Bature ya yi kururuwa cewa shi bai ma yadda ba, an danna haƙƙin mace. Saboda haka a sako ta ta zo ta dukkan mu'amalar da aka ga cewa kamar ba za ta yi ba, don a tirsasa ce, ɗauka wannan tirsasa ta ne a sako ta. To tun da aka ce a haɗe, to sai abin da aka gani. Kuma yanzu ba mai ƙarfi ko fawa ko hikima da zai iya cewa a raba. Idan da shari'ar musulunci ne, malamin nan ba za a ban mai yarinyar nan ya kai haddin yana karantar da ita har ta kai haddin da zai iya ma sha'awarta, saboda an san abin da zai iya faruwa tsakaninsu. To ta riga har ta kai wannan mahaddin, watakila ya saba suna gaisa, amma shi ɗan ya ruɗe shi, duk da ta yi aure, maimakon ya rabu da ita ya dinga binta. To wanda da a ce tun tana yarinya suka rabu ta ma san wannan abu, watakila ba zai kai ga haka ba. To ƙoƙarin sai an dace da zamani akan wasu abubuwa da yawa, shi sa da yawa abubuwa suka rikice mana. Bayan da za mu yi da su, sun an kai ruɗewar da wato sai dai addu'a kawai. Amma yana daga ciki ko dai za mu zo na ga wani ke cewa way out, ya za a yi, ina mafita.
Mafita.
Amma dai a yanzu, kamar yadda aya Alkur'ani ta bayyana tun a wancan zamani, Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a sarari da cikin kogi.
Sai matakan gyara.
Tun a wancan lokaci Allah ya ce barna ta bayyana. To a yanzu mu halin da muke ciki, inda ba mu ma sani ba, to yanzu mun san haka, barna ta bayyana. 'Yan matan nan Allah ya yawaita mana su tsakanin ma yanzu ina gaya wa mutane cewa yanzu mata in ka kasa su huɗu, ba na magana ƙanana, ina magana daga waɗanda suka isa manyan girma, da budurwar da bata yi aure ba, wacce ta isa ta yi auren amma bata yi aure ba, sai bazawarar da ta shiga gidan miji amma kuma da wani dalili ya sa ta fito, ko na mutuwa ko na sakin aure, sai ko wacce tana gidan auren amma ba ta da bambanci da wacce ba ta da aure. Domin muna ji wata mijinta ya shekara 2, shekara 3, shekara 1 ba ta ga mijinta ba.
Ya tafi cirani ko ya tafi nema.
Kin ga wannan bambancin da bazawara, ko kuma ga shiga ta ma wani dalili ya sa ya yi watsi da ita. To kashi na huɗu ita ce fa kawai wacce take zaune a gidan miji, suke zaune suke mu'amala lami lafiya, ana kyautata wa juna, ana hulɗa da juna, ana son juna. A cikin mata guda huɗu kashi ɗaya ce a cikin wannan, amma sauran ukun nan da suna cikin wannan musibar. Kuma Allah cikin hikimarsa ya sanya su da yawa. To kuma halittar nan suna tare da ita. Kuma babban musiba muka zama cikin wato kamar yadda Hajiya ta ce son duniya, rashi. Rashin nan yana daga babban abin da ya taka rawa wajen lalacewa wasu. Saboda wasu neman ya za a yi su rayu.
Neman ya za a yi su samu su ci. Su ma ɓangaren su daban suna nan, in sauraron su za ka yi suna nan da yawa. To wannan abubuwa da suka tara mana gabaki ɗaya, to kowa yana ganin su. To babban abin da ya ƙara wato yaɗa alfashar cewa duk wanda ya sai kowa ya ji. Da an yi za a yi mukus a danne, da an yi za a yi mukus a danne, da an yi za a yi mukus a danne, to wani ma ba zai ji ana yi ba. Yanzu da yawa wasu suna zagin mu wanda ba ma addinin mu ɗaya ba, suna zagin mu, suna aibata mu da cewa a cikin ku an yi kaza, a cikin ku an yi kaza.
Musamman aka duba na harkar fyaɗe ɗin nan da ake yawan yi.
An samu an samu masu yin kaza a cikin ku, an samu masu yin kaza. Yanzu ɗan kwanakin da ne na ji abin ya ɗan yi sauƙi, ko kuma irin wannan shawara aka ɗauka na daina bayyanawa. Amma da shekaru kamar 2 ko 3 da suka wuce, zai yi wuya a yi wata baki ji an yi wa ƙaramar jaririya fyaɗe ba.
Wallahi.
Sai ki ji yarinya shekara 2, shekara 1, shekara 3.
To ai ina ganin malam watakila wannan ba zai rasa nasaba da yadda ake ta kiraye-kiraye da cewar a daina ɓoye laifin ba. Idan aka fito da shi wani aka ga hukuncin da aka yi wa wanda ya yi, watakila shi kuma na gaba mai irin wannan sha'awar ya yi wannan abun ya kawo ya sa an ɗan daƙile.
Wallahi hajiya, wallahi ra'ayi ne na wasu wannan, amma mu dai a addinance addini baya goyon bayan bayyana laifi.
Gaskiya.
To alhamdulillah. To malam.
Amma da yawa wasu suna cewa a'a, da an faɗa a zo a bayyana a ce an yi wannan shi zai taimaka.
Ga hukuncin da aka yi.
Da yawa hukumomi na duniya so suke a bayyana. Mu a addini ba za mu yarda da wannan ba. Ba mu ce a yi ƙyale ba, wani duk aka kama a hukunta shi, hukunci mai tsanani. Haka addini yake so.
To a wai hukuncin ne in an fito da hukuncin ai da ba a ce an hukunta wani ba, dole sai an faɗi irin yanayin laifin da ya gabatar malam.
To ai kin san wani abu, kin san a wancan abun da ya dinga faruwa, wato mafi yawanci laifin aka faɗa, an kama wane ko wani mutum ya yi kaza, ya yi kaza, hankali ya tashi, an kama wane, amma sai ki ta saurara sai a shekara baki ji hukuncin ba.
Babu, babu.
To da abin da ya kamata a yi, sai a ce yau an yanke wani mutum da ya yi kaza hukuncin kaza,
Gaskiya haka ne.
Yawwa, shi ne gaskiya.
shikenan. Amma sai a bayyana laifin, amma hukuncin ka neme shi ka rasa.
Babu.
To in Allah ya yarda ko malam, a nan zan yi amfani da wannan dama ma da to sanar da jama'a cewar da akwai ƙungiyoyi kamar irin ƙungiyar nan ta Rundunar Kishin Kano wanda Janar Ibrahim Sani mai ritaya yake jagoranta ta, da akwai wani mutum da aka kama da laifin yayi wa ƙaramar yarinya fyaɗe.
Mm. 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 Mm.
Muka ce ba za mu bari ba tunda an kawo sun zo, uwar ta zo tana kuka shajaran majaran cewar a bi mata hakkin kadin yarta, ba ta da gata, ba ta da waye, ta yi magana.
Mm. Mm. Mm.
To sakamakon wannan, wallahi azimu malam, yanzu kes din yana kotu, muna nan ana ta yin shi, sai da aka gano cewar yara guda huɗu a wannan unguwar mutumin nan ya lalata.
Mm.
To kaga da ba a bi wannan diddigi diddigin an bi an je gurin yan sanda an yi waye an yi menene ba malam, ai ba za a samu mafita ba.
Mm. Duk wannan yana da kyau, duk wannan yana da kyau.
To dole ne wani abun dole a dan fito da shi.
Abin da muke so duk a'a duk abin da muke so da cewa an gama wani ya yi laifi kaza, a bi diddigi, a bincika, a yi kaza, a yi kaza.
Hukuncin.
Abin da yanzu muke kenan, kuma har kira ma muke cewa duk wanda aka yi masa ba daidai ba a Rundunar Kishin Kano ya zo ya faɗa, insha Allahu malam za a bi mishi haƙƙi.
Amma wannan bai kuma hukunta.
Malama, me matakin wannan? Naga waya, kiran waya ya fara shigowa. Me matakin gyara? Tunda fitintunu dai ga su nan sun faru.
To matakin gyara dai, bari in ɗauki na ɗaya wannan ya zama a ware kotu ta musamman wadda duk wanda ya ci zarafin ya mace ko ya irin wannan abin wanda keta haddin musulunci ne, to ya zama cewa take za a yanke mai hukunci.
Eh.
Amma saboda matsalar shine idan kin yi magana cewa an kamo an yi kaza, an kamo an yi kaza, yawanci duk bana mantawa duk irin kungiyoyi da yawa suna yin magana ana saboda ai an sha zuwa Hisba za ki gani tintini ana kawo irin wa'annan yara yan mutsi mutsi an ci mutuncin su.
To ga malam kuma barista. Malam an zo fagen naku.
To amma matsalar in aka kai kotun aka faɗa, yan jarida suka faɗa a gidajen kafafen yaɗa labarai aka faɗa an yi kaza an yi kaza din, amma kuma kamar yadda shi babban malami ya faɗa ba za ki ji cewar to wannan mutumin an masa kaza ba, shikenan ba magana. Sai a shekara 10 ana zuwa kotu har daga har iyayen yarinya ma su gaji, wasu ma su fara complain.
To insha Allahu.
So nawa za su zo mana ofis su ce gobe za mu je kotu amma ba mu da kuɗin mota. Kin gani da haka har su gaji su ba Saboda haka in dai za a hukunta Babu wani matsala.
Haka ne gaskiya. To dai rundunar kishin Kano ƙofar ta yanzu a buɗe take, ta ce duk wanda aka yi irin waɗannan, ba wai lalle na kan harkar fyaɗe ba ko wani abu, duk abin da ya saba wa shari'a idan aka yi shi wanda mutum ya tabbata a daidai akan ka'ida yake tafiya, a zo za a yi bincike. Idan aka yi bincike, matakin da dace insha Allah. Shi kuma janar ya ɗau alkawarin cewa sai inda karfinsa ya kare na ganin wajen an bibibiya haƙƙi, saboda wannan ma case ɗin da nake gaya muku, wallahi shine yake bada kuɗin motar da ake zuwa, kuɗin binciken da aka yi, kuɗin magunguna, kuɗin kula da su, har ma allowance ya sa musu na musamman 15,000 biyar tsawon watanni 6, cewar a yi sauri a yi a kammala wannan shari'ar. Kuma yana tsayin aka samu mutane kamar irin su haka, irin waɗannan ƙungiyoyi ana bujurwa, ina ganin za a samu lada, za a saukin abubuwa. Masu kallo, ku yi haƙuri, kuna tare da filin Ina Muka Dosa. Wa alaiki salam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Barka ka dai, da wa muke magana? To ko layin ya tafi, muna sauraron ki. Kuma gashi yana ta harbawa. Ya salam. To na ga kiran yana ta shigowa. Masu kallo, ai mana afuwa, maudu'in ne da muka ɗauka a wannan yammaci, gaskiyar lamari yana buƙatar cikakken bayani daga gurin malamai kafin mu sake lalubo wani lokacin. Bari mu ji wannan kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke magana?
Antina, barka da yamma.
A'a, to mutanen Kantama ne, barka ka dai.
Ta Kantama a kan layi.
To muna sauraron ki a gurguje.
Ya antina, na ji abin da kuka tattauna a kai yau. Gaskiya abin da yake faruwa kenan, wani gani nake tun ummul aba'isin wannan wayar da muke amfani muka bar yaran mu ƙanana da ita, wanda za su gano mu abu kanmu idan muka ga abin ba maza za ne mu rufe, amma ga yaran mu musi musi. Wai ka ga yaro shekara 12 an ba shi babban waya, yadda an koya masa kuma inda zai shiga ko ina ya fita man ba tare da iyaye sun samu matsala a kai ba. Yanzu jibi yan matan mu abin da yake faruwa din ka ki rufe gidanka, in ba da wuri ne da gida yana dawowa da wuri, ka rufe, ka san ka yi komai. To ta wannan wayar fa ake kira fa a ce ma fa budurwa ka zo, sai ta buɗe ma gida, kai baka sani ba kana cikin gida a kwance.
To muna godiya.
Ta addu'a, na ta addu'a.
To Ubangiji Allah ya kama mana mafita.
Dan abin ya riga ya yi kaza, ya yi wani muni da yawa.
To mun gode.
Allah ya kama mana rufin asiri a ta Allah kuma ya shirya mana yaran mu.
Amin.
Na gode antina, ki tashi lafiya, Rahama Sharifan.
To madalla, muna godiya Malama Rahama. Allah ya sa gamu da malami bafadan Allah, gashi kuma mashanin harkokin shari'a. Muna fatan wannan shiri namu zai zama na kaman wato yar manuniya ga wasu abubuwan da muka tattauna. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haka rediyo da Hausa da talabijin da Hausa muke magana.
To insha Allahu a gurguje da sauri saboda yanayi na lokaci, kuma akwai mutane da yawa.
Ne wa manyan baki, manyan malamai, mata da maza, ne muku fatan alkhairi. Wato ne akwai wani abu ne da yake daure mun kai.
To.
Kin ga yanzu duk wani abin da ke faruwa ya kamata mu mai da hankali mu binciko me ya haifar da wannan. Kin san an ce duka damuwa damuwa ce, to amma ni wata damuwa ce tafi damuna. Kin ga yanzu misali idan muka ɗauka kamar yadda nake ganin malaman addinin musulunci suna ta irin jefe-jefen magana a junan, suna ta faɗace-faɗace a yanar gizo.
Subhanallah.
To sai abin ya ban mamaki, su kuma mata malaman addinin musulunci su ko sau ɗaya ban taɓa ganin su ba. Shi ne nake ganin a ina gizo yake saka ne mata malaman addinin Su ne suka fi ilimi, su ne suka fi ilimi ne ko kuma mazan ne suka fi ilimi?
Kalubale ma. To alhamdulillah.
Yadda za a yi shugabanni a jihar Kano, shugabanni a arewacin Najeriya, su fara duba wacce matsala ce a tsakankanin su, me suke yi a rayuwarsu. Saboda kin gani daga nan ne za mu ɗauko waɗannan yaran da suke shan nono a gano wacce matsala ce ta haifar da irin wannan magana.
To muna godiya.
Mai magana Muhammad Almiskin.
To madalla Malam Muhammad Almiskin, muna godiya. Malam, kaji ƙalubale ko kuma challenge kenan ko ai shine dai kalubalen. To bari mu ji kira ta gaba. Salamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajjaji, kai tsaye kina ta da ɗan naki ne Prince Ibrahim ɗan Alhaji daga karamar kuma Bunkure.
To muna godiya da aka lalibe mu yau.
Hajiya, sai dai muce inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi hajiya, tarbiyya ta lalace.
Sosai.
Mu'amala ta lalace. A nan arewacin Najeriya hajiya, akwai jihar da aka samu irin wannan. Wallahi isa mu iwa karamar yarinya wannan ta'addancin. Bayan ma ya ci zarafin nasa, sannan ɗauki Cokali ki dinga sawa a mutuntakarta. To kin ga wannan hajiya, akwai gwamnan jihar ice ya amma fitar masa da shi daga jiha, saboda wannan ba alkhairi ba ne a jiha.
Gaskiya.
Hajiya, ni ina ganin akwai abubuwa guda biyu da suke ƙarfafa wannan abun. Ga barista a gefe. Na farko, akwai ƙarancin ilimin addinin musulunci, hajiya.
Haka.
Za ki samu mutum ya kai har matsayin masters, amma wallahi hajiya, daga kan izu 1 zuwa izu 2 ba zai iya kawo miki ba. Balantane ma ya san fassarar me yake karanta da hukuncin. Hajiya, alwala ma wani wallahi bai iya ba. Alwala ma nan bai iya, balantane a kai ga wanka da waye da sauransu. To hajiya, akwai ƙarancin ilimi gaskiya. To sai su barista sai sun ƙara zage dantse gaskiya wajen ilmantar da mu. Na biyu kuma hajiya, da akwai rashin yin hukunci cikin zafi gaskiya. I'm sorry to say, amma gaskiya kotunan mu sukan dan wato yi karanci wajen saurin yanke hukunci. To da hajiya, za ki samu mutum ya yi ta'addancin da ya kamata a yanke masa hukuncin kisa. Amma idan kotun ma kuma ce hukuncin hajiya, bayan kuma wannan, to aiwatar da hukuncin kuma rabon da a zarce hukuncin kisa a jihar Shekaru sama da shekara 17 baya.
Aiki ne mai zaman kansa.
A nan jihar Kano kuma ana kashe-kashen nan, ana ta'addanci, ana cin zarafin mata, ana lalata rayuwar mata, ana abubuwan da bai kamata ba. Wannan ana yanke hukuncin kisan nan, amma hajiya, ni da ke nan bayan shekara 17 ƙasa ba za ki ce ga inda aka yanke wani hukuncin kisa ba. To haka hajiya, yanke hukunci da kuma zartar da hukunci dole ce an yi wannan abu in ji ana so wato rayuwar al'ummar mu ta daidaita. To da wannan abun guda uku ne hajiya, observing din da ne in dai aka ce za a samu nasarar gyara su. Na farko, a ilmantar da al'umma. Na biyu kuma wato kotuna, alƙalai su yanke hukunci. Na kuma su wayanda suke da alhakin zartar da hukuncin Hajiya, aka wannan abun guda uku, ina ganin za a samu
su zartar. matakan gyara ne na sosai ko.
Allah ya kara mutuncin mu da imanin mu a dukkan inda muka tsinci kanmu. Mai magana Prince Ibrahim Dan Alhaji daga karma kuma gungura jajina masa ne abin kuri.
To a muna fatan za ka shigo cikin garin ƙwaryar birnin Kano domin ka zo ka ci gaba da ba da gudunmawa da taimako da abin da za a yi. To masu kallo da sauraro, ana ta nuna mana lokaci yayi, ban sani ba mala, a cikin 'yan dakikoki ko za a ɗan yi ta'aliki na abin da wato masu kallo da sauraron mu suka bujiro da shi, sai mai sallama.
To babban dai magana shine addu'a. Domin duk abin da ya rikice, Allah shi ya san mafita a ciki.
Haka yake.
Da yawa a hankali za ka ga kamar ba mafita.
Haka yake.
Amma shi Allah ya san mafita.
Allah ya
Wanda kamar yadda ke faɗa tun a farko, musibin nan ba abin da ba za su iya jawowa ba.
Sosai sosai.
Da wannan musibar talauci da kidnapping ɗin da wane ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da ya same ku ta wata musiba, ku kuka jawo kanku.
Haka yake.
Dan ma ina yin afuwa akan da yawa.
Gaskiya.
To kin ga abubuwan da muke jawo kanmu suna da yawa. To amma muna addu'a, Allah shi ya san yadda zai gyara, sai Allah ya gyara mana.
To Allah ya kawo mana mafita. Insha Allah. Insha Cikin minti ɗaya malama, a sakan 40 ma zan ci ko 20.
Nake cewa shine farko mu ji tsoron Allah, mu dawo daidai, kuma mu yawaita istighfari. Insha Allah Allah zai yafe mana saboda zunubanmu sun yawa. Sannan kuma mu daina kallon komai, mu dinga kallon abubuwan da addinin musulunci ya zo mana da shi, saboda duba wani wasu ƙabilu ko wasu al'ummatai su ne yake kwaɗaitar da yaranmu suke fadawa cikin irin waɗannan abubuwa, cewa lalle su sai sun yi koyi da su.
To Ubangiji Allah ya ba mu mafita ga baki ɗaya, kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya mana afuwa, Allah ya ɗora mu akan daidai don arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraro, a madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, kuma da dukkanin ma'aikatan gidan ƙarƙashin jagorancin Hajiya Aisha Sulani, Gamba Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da kowane lokacin Allah ya kai ma, huta lafiya.